المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله.
Wace ba wanda suke da alaka da karatun nan, da haka ina baiwa masu so haƙuri kan idan za mu yi tambaya mu rinka yin wanda suke da alaka da karatun dan mu cike kila abubuwan da mu riga mun faɗa cikin karatu ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wannan maganan bashi da kace.
Eh.
Kamar yanzu ga irin gwamnatin da muke da ita. Sai a ce an ciwo muku bashi don saboda a gyara muku ruwa ko wani abu. Ya kasance kai ka yadda kan tani ba da an cin ku bashi ne. To yanzu ya yake na kan Allah.
Irin wannan bashi da gwamnati take ciyowa don ta yi waɗansu ayyuka baya hawa kan ɗaiɗaikun al'ummar ƙasa. Nauyi ne na su waɗanda suke cikin lamarin gudanar da gwamnati, don saboda akwai duk galibin su zalunci ne, ana cutar mutane. Za su karɓi bashin ma bai shigo ƙasar ba, ya tafi akawun ɗinsu, sun raba a can su ɗora mutane nauyi. Da haka dan mutum ya mutu da wannan ba a cewa daidai yake da wanda ya karɓi bashi da fi sabilillahi tsakaninka da wani mutum. Kai wannan ba kai ka je karɓo ba, karɓo maka akai, dan haka ba kan kai yake ba. Ubangiji ba zai maka hukuma kan irin wannan bashin ba, inda bashi ne da yake cike da zalunci, bashi ne kuma da yake cike da riba da ruwa, wanda kaga ba ka'idar musulunci aka bi wajen karɓar shi ba, ko ba tabbacin ma ya zo ƙasar, kai baka amfana da komai a cikinsa ba.
Wasu suka ciwo bashin suka cinye ba.
Eh, waɗannan da suka ciwo bashin suka cinye su ne za su faɗa gobe kiyama, su za su yi bayani. Na'am.
Ana da fata game da mamaci ne, mutumin da ya mutu, ya halatta mutum ya masa sadaka, ɗan uwansa ne ko iyaye ko kuma da wani aboki haka, mutum ya masa sadaka da abinci ko ya sadaka da abinci ko kuɗi da fatan.
Shi mamaci mafi tsadar abin da ake masa addu'a, ita kuma addu'a kowane mutum na iya masa, cikin dangi ko cikin abokanan arziki ko ba dangi ba. Amma abin da ya shafi yi masa sadaka, ba wanda zai masa sadaka ya zanto an ba shi lada sai in ɗansa ne na cikinsa. Domin ka'idar wa Allah salil insani illa ma sa'a, idan kai ibada ba a ɗauki ladan a ba wani, sai kai da kai ibada za a baka. To amma idan ɗa yayi a madadin ubansa, to ɗa ɗin kamar wani ɓangare ne na mallakar mahaifi, da haka in yi kamar uban ne yayi, da haka za a ba shi lada, kamar yadda dalilan shari'a suka nuna haka.
Ko uwa ko
Eh. Na'am.
Dangane da lakayawa mamaci da zai mutu kalmar shahada.
Eh.
Shi ya hukuncin ɗan fashi da makami a wannan lokacin akan kira limamai musulmai da kuma kiristoci su lakaya wa'annan 'yan fashi da makami.
Kalmar shahada.
Eh.
Eh. Ko dan fashi da makami za a kashe shi, aka kawo limami dan ya zo ya lakkana masa kalmar shahada. Ya faɗa masa kalmar shahada kuma ya faɗe ta, zai iya rabauta da ita gobe kiyama. Amma abin nufi za ta hana ya za ta ture masa azaba na kisan kai da yayi, na kwatar dukiya da yayi? A'a, ba za ta ture masa wannan ba. Ku fahimta, shi haƙƙi iri biyu ne. Akwai haƙƙi na tsakaninka da Ubangiji. Mutumin da ya yi zina ko ya sha giya ko ya sha wani kayan maye, haƙƙi ne tsakaninka da Ubangiji. Tuba da istighfari na sa a yafe wa mutum wannan laifin, dan haƙƙi ne baka yi wa kowa ta'addanci ba. Amma zubar da jinin wane, raba wane da rayuwarsa, ɗaukan dukiyar wane, ko da mutum zai yi istighfari so miliyan, ya je aikin hajji da umara, ya bayar da kujerar aikin hajji da umara, bayan ya cuci wani, ya zalunci dukiyar wani, Ubangiji ta Allah ba zai yafe masa ba. Sai wannan da ka zubar da jininsa ko ka ci dukiyarsa ya ce ya yafe tukuna. Da haka abin da kawai dan fashi zai amfana da shi da wannan kalmar shahada shine in da yana shirka yan ta kankare masa shirka, in da yana waɗansu laifuka ya tuba yanzu ta kankare masa. A wannan fashi da makami Allah ba azalimin sarki ba ne, sai ya fitar da haƙƙin waɗannan bayi a gobe kiyama. Ko dai ya biya, ko ya yi wasici a biya, ko ya nemi su yafe masa tun yana da rai, to wannan shine sai ya samu tsira gobe kiyama. Amma ba haka ba sai an yi masa azaba gwargwadon wannan laifin nashi. Sai dai tunda abin ba kafirci ba ne ba zai dawo cikin wuta ba, amma za a yi masa azaba gwargwadon laifinsa. Inna Allah laysa bizallamin lil abid. Na'am.
Malam, da aka ce a yawan samun masallata ga mamaci, yawan su akan tsammana wa shi mutum ya samu rahama ne gaskiya?
Wannan gaskiya ne, yawan masu sallah ga mamaci yana daga cikin abin da ake sa tsammanin ya sami rahama. To amma da sharaɗin su wannan masu sallar ya zanto cikin su ba mai shirka, dukkan su masu tauhidi.
Za mu zo kan hadisa akan wannan. Annabi ya ce dukkan mutumin da ya mutu aka samu mutum 40 waɗanda ba sa shirka suka yi masa sallah suka nemi cetonsa, Allah zai karɓa. Ba sallah ba, ko shaida ta gari aka bayar akan mutum. Akwai hadisin da yake nuna idan mutum ya mutu cikin makwabtansa aka samu gida huɗu suka ba da shaida ta gari akan sa, kai wani kam ai mutumin kirki ne, ga halartar jam'i, ga zumunci, idan an yi mutuwa yana nan, idan an yi suna zai zo, idan an yi haihuwa nake nufin zai zo ya taya murya, idan an yi suna zai zo. To kaga wannan ya samu shaida ta gari, to annabi ya ce zai shiga aljanna. Mutum huɗu, a'a ba na yi bayani ba, me yasa kuke haka? Da haka wannan taron masallata yana daga cikin abin da ke sa mutum ya rabauta ƙwarai da gaske. 40 zuwa abin da ya sama, in dai suna masu tauhidi da ba masu shirka ba, to tabbas Allah zai ba su cetonsa. Haka manzo Allah faɗa cikin hadisin Muslim.
Salamu alaikum. Hadisin da yake magana akan addu'a wa mamaci malam.
Eh.
Idan an gama sashi a cikin kabari, da ke cewa ku roƙa wa ɗan uwanku tabbatarwa domin yanzu ana tambayar sa.
Eh.
Har wani mai littafi ya kawo sigar addu'a din. Allahumma inna sahibina qad wal har zuwa ƙarshen addu'o'i. Shi wannan ya tabbata?
A annabi ya kawo addu'ar a siga ta itlaq, bai kayyade mu da wani lafazi ba. Ta is'alu li akhikum, istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbit fa innahu al'ana yus'al. Yace ku roƙa wa ku nema masa gafara, ku roƙi Allah ya tabbatar da harshen sa domin yanzu haka ana tambayar sa. Wani da Hausa, wani da Fulatanci, wani da Yarbanci, wani da Larabci, duk wanda bai da Larabci ko da wani yare Allah ya karɓa. Abin da ake buƙata, ya Allah masa gafara, ya Allah tabbatar da harshen sa wajen ansa tambaya, ya Allah masa gafara, ya Allah tabbatar da harshen sa. Shikenan magana ta riga ta kare. Shikenan kar ya ce dole sai wannan lafazin idan ya kawo shi haka.
Malam, ai farko biyar biyar ne da ake ɗin nan, shi kuma yana da asali a addini?
Wannan baya da asali. Bayan an binne mutum sai wani ya tsaya ce ku karanto kul huwallahu uku ga walidanmu, ku karanto laqad ja'akum dal ilafi, alam nashra da inna anzalallahu. A'a, abin da ake cewa ku yi masa, ku roƙa masa gafara, ku roƙa masa Allah ya tabbatar da harshen sa. Wannan addu'ar kuma kowa zai da kansa, wani baya cewa mutane ku karanto kaza, ku karanto kaza, yana ba da umarni. Yadda koyarwar sunna take, kowa ya da kansa, duk wanda ya riga gamawa ya tafi sa, ba sai ya jira sauran ba. Wannan shine koyarwar sunna. Kun fahimta da kyau? Yayin da za a tsaya a ce ku karanto kaza, ku karanto kaza, wanda ya zama bid'a kenan, farallan aiki ne wanda annabi bai masa bai ba. Annabi abin da ke cewa ku roƙa masa gafara, ku roƙa masa Allah tabbatar da harshen sa, shikenan sai ka yi, ni in yi, kowa yi, wanda ya riga gamawa ya tafi sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya bayan an binne wani mutum yana ta roƙa masa gafara, ya Allah ka rahamce shi, Allah kai masa gafara, ka tabbata, har tsawon tsayawar da a iya kwantar da raƙumi a soke shi a feɗe a raba nama. To kaga shi idan yan bid'a suka zo, Fatiha da salatul fati, qul huwallahu ga damu, laqad ja'akum dal ilafi, cikin minti 5 sai a ce ku yi laqad ja'akum dal ilafi, kafin ku gara laqad ja'akum dal ilafi an baku wani abu ya da 129, kafin ku yi 50 an ce ku waye kaza kaza kaza. Kaga bid'a shi kawai barazana suke da lafazan ku yi kaza ku yi kaza, ya zama kamar wasa, kamar wargi wallahi. Shi yasa babu garari da kadan da ne ya hana musulmai fahimtar addini, ya hana su ci gaba irin bid'a. Saboda ita bid'a shine ka kama wani abu ris kana yi ko ba daga annabi yake ba. Har kai wani malami ne kadan da ne kada shi ka wahalar da kanka, ya baka tarbi mai tutoci da waye, ka wahalar da kanka kuma babu lada. Amma da zaran ka bi sunnar annabi cikin sauƙi al'amuran suke tafiya.
Sun biyo wannan wajen irin karɓar gaisuwan nan. Idan an zo ana irin karɓar gaisuwa nan, sai mutum ya zo ya ce ku yi ta kaza, ku yi ta kaza, ku yi ta kaza.
Duk wannan baya cikin sunna. Kaga shi idan mutum ya rasu, wato abin da zan faɗa yana faɗa ne yadda yake a shari'ance ba al'adance ba. Idan mutum ya rasu, ga duk irin gatan da musulunci ya tsara, mun karanto cikin waɗansu hadisai yau. Kun ga dan Allah cikin abin da muka karanto zuwa inda muka tsaya yau, in an ci sa'a a ce kila ana yin ɗaya cikin uku na abin da muka faɗa, ga su ko duk hadisai ne. To kuma gobe za mu ɗora, ina jin sai mun yi darasi uku ko huɗu akan wannan babin kadai, wanda shine duk nassin hadisi ya tabbatar, ko ba a yin ko ɗaya sai waɗansu abubuwa daban. Kaga idan mutum ya mutu ga ka'ida, ga abubuwan da za a yi masa har zuwa inda muka tsaya. To bayan an riga an zo, za mu zo yadda za a yi masa sallah. Sallah ɗin nan gaba ɗayan ta addu'a ce.
Abin da suka sa addu'a ga mamaci don yi masa gata. Ana gama sai a ɗauke shi a binne shi. Ana zuwa aka binne shi kuma za a tsaya a masa addu'a. Ka duba tsawon lokacin da annabi ya tsaya, minti nawa ake buƙata wajen a zo a kwantar da raƙumi a yanka a feɗe a raba nama? A taƙaice awa ɗaya. To kamar haka fa annabi tsaya yana yi wa mutum addu'a a wajen kabarinsa. A ina aka taɓa zama da ka aka yi kwata? Duk abin da ake karanta lagar za kun da ilafi kafin ka kara lagar za kun ya laɗi mu 129 kafin ka yi 30 kaza kaza, ana ta faɗin abu kawai haka ba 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 a ya tafi. To lokacin da aka je aka binne mutum aka tsaya tsawon wannan addu'ar minti 30 ne, 40 ne, wancan yayi 50, wancan yayi awa 1 da rabi, wancan yayi kaza, duk wanda ya gama ya tafi sa. To tun daga nan cikin makabarta ake wa shi wanda aka yi wa mutuwa jaje, ta'aziyya. To wannan ta'aziyya dama ita kalmar ta'aziyya a larabci shine bayar da haƙuri. To wajen bayar da haƙuri ɗin nan ba kayyade ka da wani lafazi cewa tilas shi zaka faɗa ba, amma ya tabbata annabi na cewa wani inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu ila ajalin musamma, ko na maka mace haka. Yace abin da Allah ya karɓa nashi ne, abin da ma ya bayar nashi ne. Kowane irin abu a wurin Allah yana da iyaka kayyadajjiya sananniya. Da haka kai haƙuri kan abin da Allah ya jarrabe ka da shi na rashi, kuma ka nemi lada wurin Allah, dan in ka haƙuri sai a baka lada. Wani lokacin annabi kan cewa azzama Allahu ajrakum, Allah ya girmama ladanku, ma'ana bisa ga me? Haƙuri da juriya. Dama duk lafazin da za ka yi amfani da shi da ke nuna bayar da haƙuri ga mamaci shine ake kira da sunan ta'aziyya. To za ka yi masa ta'aziyya a makabarta, in ka masa shi kenan, in baka yi masa ba sai ka biyo shi gida, in ka same shi ka masa shi kenan, in baka same shi ba ya tafi kasuwa, ka je ka bi shi kasuwa ka yi masa, in baka same shi ba ka je masallaci ka masa salawat, an gama sallah ka tare shi ka yi masa. Wannan shine sunna. Amma shi kanshi gidan a dawo a zauna fa shari'a bata ce a dawo a zauna ba. Wannan kwana ukun da ake ba a dawo a ce shari'a bata ce haka ba. Kila yanzu yau idan wani mahaifinsa ko ɗan uwansa ya rasu bai yi wannan zaman da makoki ba, mutane za su iya kafarta shi ma. Wani lamarudu za su ganka ko wani fir'auna fir'auna haka. To amma dan Allah ga matar Abu Talha zai fita kasuwa, ɗansa baya da lafiya, shi ya san ɗan yana cikin halin kakani kai, yana fita ɗan ya mutu. Da matar ta tabbatar ɗan ya mutu, ta ɗauke shi ta shimfiɗe shi, ta yi kaza ta yi kaza, ta saitin lokacin da mijin zai dawo daga kasuwa, ta tanada abinci, ta tanada abin sha, ta yi wanka, ta yi ado irin adon da duk mutumin da ya gama ta cikin wannan halin zai sha'awarta. Ya shigo gida, yaya yaro ya ji da jiki? Ta ce huwa askanu mimma kana, natsuwarsa ta yanzu ta fita da dukkan wanda mutu kan ai natsuwa ta zo ta ƙarshe kenan, ba motsi ko ɗaya kenan, inda ɗan yana motsi yanzu ba ya yi. Kaga ta yi masa sayan magana, shi kenan ya kwantar da hankalinsa, ta kawo abinci ya ci, ta kawo abin sha ya sha, ta yi masa rausaya da har sai da ya sha'awarta, ya kusance ta a wannan daren, a wannan lokacin ya kusance ta. Bayan ya kammala sai take magana da shi cewa shin yanzu idan mutanen wani gida suka baka aro na wani abu, kaddara ko rariya ko gatari ko sungumi ko me aka baka aro, sai ka amfani da kayan aron, sai mai shi ya zo ya karɓa, in ya zo karɓa zaka ji ciwo? Ya ce me ne jin ciwo a ciki? Ta ce to sai ka nemi lada a wurin Allah, aro da ya baka na ya karɓi kayansa. Wannan fa sahabiya ce, a zamanin annabi aka yi wannan. Ai yanzu ko da ba ta da kuka sai ta aro kuka ta yi, idan ta yayi jajjajjur, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, dole sai ta aro kuka. Dan girman Allah lokacin annabi aka yi wannan. Da annabi ya samu labari ya ce a arrastumul laila, a daren jiya kun yi angwanci, ma'ana ka kusance ta? Yace eh. Annabi ya roki Allah ya sa musu albarka cikin wannan daren, Allah ya canja musu da wani dan da ya fi wancan. Sakamakon wannan dan da aka canja musu da aka samu gaggan mahaddata Qur'ani 10 sakamakon wancan hakurin guda ɗaya. Wannan hadisi yana nan a kusa cikin Riyadu Salihina, ba sai ka je nesa ba, an taro maka duk an kawo maka. To duk abin da ke sa mu shiga cikin wahala, gina abu akan al'ada ko mu kasa bari, gina bidoyi kuma a kasa bari. Shi Iblis shi yasa ba abin da yake so mutum ya irin abin da wanda yake cewa Sufyan al-Thawri ko Sufyan ibn Uyayna ya ce al-bid'atu ahabbu ila iblis min al-ma'siyah li'anna al-ma'siyatu yutabu minha wal bid'atu la yutabu minha. Yace shaytan ya fi son ka aikata bid'a sama da aikin sabo.
Yace domin duk mai aikin sabo, yana shan giya ko yana caca ko yana zina, ya san barna yake, sai ya ɓoye ma yake. Sanin sa cewa barna ne da ji a jikinsa cewa ba daidai ke, wannan shi zai jagorance shi zuwa ga ya tuba. Amma mai bid'a ko baya iya tuba ce saboda baya da jin barna yake, sai ya zo masallaci ma zai yi. To mutumin da sai ya je masallaci zai abu, kaga ya mai da abin kirki, ina sa ranar tuba ce. To waɗannan al'amura dukkan su sai a hankali a hankali. Kullum mu kalli abin da yawan sa, mu rinka sassabe kaɗan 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 har a zo a daina gaba ɗaya. Amma dai yaƙar bid'a shi yafi komai wahala, musamman a cikin wuraren da bid'a ta yi kanta. Allah shi rufa mana asiri, Allah shi ina ganin sai mu yi haƙuri haka. Kuma akwai wani sanarwa ne kuma?
Abin da muka samu ne a wannan neman taimakon mu.
Yan uwa suna ba da rahoton cewa abin da suka samu a wannan neman taimakon na yanzu naira 1,469. Allah ya saka wa kowa da alkhairi bisa ga niyyarsa. A gaskiya wannan yunkuri ni yana ƙara mun ƙwarin gwiwa ne ƙwarai da gaske wajen karatu, saboda wannan na nuna sha'awar yan uwa da kuma son taimakekeniya wajen aikin alkhairi. Kuma ina fatan ayyukan mu su faɗaɗa har su wuce iyakacin nan gurin, dan idan ayyuka suka faɗaɗa za su fi wannan ƙarfi. Amma kowane abu ana bin shi ne da matattakala. Wannan sha'awar karatu koyaushe ita take baiwa shi mai karantarwa ƙwarin gwiwa a jikinsa. Kila waɗansu ku da yawa ba su sani ba, kusan duka bai fi sati 2 ba, waɗansu daga cikin masu halartar wannan darasi suka haɗu wajen su 10 suka je Kano suka kai mun ziyara sakamakon wata rasuwa da aka yi mun da kuma duba hajiya da bata da lafiya dan ta ɗaya jiya a Kano. To gaskiya wannan ya bani ji a jikina ƙwarai, abin ya yi mun tasiri a zuciyata. Ba kuma ni kadai ba, hatta yan uwa da muke tare da su Dr. Ahmad, Malam Abdulwahab da sauran.
Mutum biyu a cikin kabari ɗaya. To idan ya kasance annoba ce ta faru a gari ko kuma wani yaƙi haka ya faru, to za a tsinto ne a nan, a tsinto a nan, a sa su a can, a kai makabarta ɗin. Ya za a binne fiye da mutum biyu? Ya za a iya wani irin shiri za a musu?
Ai shi ne muke cewa uku shi ya tabbata, annabi ya binne biyu ya binne uku, amma sama da haka ba mu gani ba cikin hadisi.
To babu mass burial.
Eh?
Ba mass burial.
A mu biyar da sunna ta ce sai mu huta. Na'am.
Dangane da maganar wasiya.
Eh.
Gaskiya akwai matsaloli masu yawa akan maganar wasiya.
To.
Saboda haka nake buƙatar malam da ya mana bayani gamsasshe akan maganar wasiya. Mun san dai akwai nasi na la wasiya da liwari. Da kuma ba wasiya da abin da ya wuce sulusi. Da kuma ga aya kamar kafa min mutum da na fama ita ba su da abai ma ya kuma to yanzu sai mutane suna dogara cewa ai mutum ya yi wi, musamman waɗanda suka yi boko, to ai wasiya yayi waɗansu har suna sa lauya zai ɗauki wani gidansa ya ba da ɗansa ko ya ba da wata matansa. Duk abin da aka faɗa ɗin ne cewa in mutum ya wasiyan banza daga baya a rushe shi bayan sai ya zama da sai a ce ai yayi wasiya ya shigar da lauya ya shigar da wane ne, saboda haka ba za a canza wannan ba. Dan kuma malam ya rasu a ƙara bayani akan wasiya.
A gaskiya ita wasiya aba ce mai matuƙar muhimmanci, har ma ɗansu malamai suna ganin wajibi ne. An gane ko? Manzala sai ce ba mutumin da zai imani da Allah da ranar tashin kiyama ya bari kwana uku su shuɗe face sai wasiyarsa tana rubuce a ƙarƙashin fulansa yana kwana da ita. To ita wasiya ɗin nan da aka wajabta ta, sai kuma aka zo aka kawo mata da abubuwan da sharuɗa da ya kamata mutum ya kula. Farko dai kar mutum ya kuskure ya wasiya ga dukkan wanda zai ci gado, dukkan wanda yake na cikin magadanka, kamar ɗanka, matarka wadda kuke tare da ita, ko wadda tana cikin iddarka ba ta riga ta fita ba, duk waɗannan masu gado ne. To duk mutum kamar mahaifinka, mahaifiyarka, ba ka iya ware wani abu na gida ka ce ko da bayan na mutu ya zama na ɗana wane ko na ƴata ko na wane ko na matata, sai dai ka bashi tun kana da rai. To kuma nan gurin wani abu zai zo na biyu, shine ya halatta idan kana da 'ya'ya biyu ka ba ɗaya kyauta ka ƙyale ɗaya, nan gurin kuma nasin musulunci bai yadda ba. An gane ko? Dole sai ka daidaita tsakanin su, idan ka bai wannan gida ka bai wancan gida, in ka bai wannan gida ka bai wancan gida. Dan haka dai wasiya ba a yin ta sai ga wanda ba ya da rabo cikin gado, saboda nassin hadisin annabi la wasiyata li waris. An gane ko? Sannan na biyu, ba a yin wasiya sai abin da yake 1/3 dukiya ko abin da yake bai ma kai 1/3 dukiya ba. Don da yawa daga cikin malamai suna ganin sai dai ka bayar 1/4, tunda lokacin da Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce zan bayar da rabin dukiya ta, annabi ce rabi, a'a, ya ce to zan bayar da sulusi, sai annabi ce sulusi, kai sulusi fa yana da yawa. Shine Abdullahi da Abbas ke cewa to tunda annabi ya ce yana da yawa ya kamata a rage, kare kai sulusi. Kaga ka yi wasiya 1/4 kenan.
Ala kulli hali in mutum ya sulusi bai laifi ba, amma duk wanda ya saba wannan, to da ka'ida duk mutumin da ya wannan wasiyar, kai da ya baya wasici din dama ba za ka zama shaida akai ba, dole za ka yi masa gyara. Idan aka yi rashin sa'a a rubuce bari ba tare da ya faɗa kowa bayan mutu a gani a rubuce, to sai a ɗauki wasiyar nan a ɗora ta kan sikelin Qur'ani da hadisi. Duk abin da dace da Qur'ani da hadisi a yi, abin da yake da shirme a watsar masa da kayansa. Kamar yadda mai tambaya ke faɗa, ko waɗanda suka tasirantu da rayuwar boko sai su ɗauki wannan har su je su tabbatar lauya ya yi rubuce-rubuce a yi meye, a tabbatar a yi rantsuwa a kodo a duk waɗannan al'amura ne da suka saba wa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka yadda kai wasiya irin wannan, ka san kai zalunci, kuma alkhairin ka shine a farke wannan wasiyar kar a aiki da ita. Dai da aka aiki da ita ka taimaka wajen zalunci, a lahira kana da wani kaso na zalunci din. Daidai lokacin da kake bukatuwa ka samu adalci ko da kurkushin ƙwayar gashin ido ne kuwa. To dukkan waɗannan al'amura ne da ya kamata mu kiyaye. Idan ka wasiya ga wanda ba musulmi ba, ka ba shi taimako ba ne, ya halatta, ba kyauta ka bayar ba, sadaka ce ba za ka abin. Na'am.
Ana kan magana wasiya ɗin, mutum idan zai iya wasiya ma wanda wani mutum zai sallar idan ya rasu?
Zai iya yin wannan, amma ka'ida gaskiya, ka'idar sallar jana'iza, wanda aka fi so ya yi ta, wanda yake da haƙƙin yin ta shine shugaban gari. An gane ko? Lokacin da Hassan bin Ali ya rasu, wanda yake gwamna a Madina Sa'id bin al-As, to ko ba sa ga maciji tsakaninsa da Husaini dan uwan Hassan din, kuma yana da sunna da ya haddace daga manzon Allah cewa dukkan wanda ya mutu waliyul amri, shugaban gari ne zai masa sallah. Da aka fito da gawarsa sai ya zo wurin Sa'id bin al-As ya zungure shi da hannu, ya ce zo kuma je wuce ka je kai masa sallah, kai ka san ba dan sunnar Manzon Allah sai ta ce in gabatar da kai, wallahi ba zan gabatar da kai ba. Wannan kenan. Idan shugaban gari babu shi ko ya ce wani yayi, to sa'ilin nan sai a koma babin limanci, wanda zai sallah shine aqra'uhum li kitabillah, a ɗauki wancan umumi na wancan hadisi. Amma matakar shugaban gari ko wakilinsa wani ya yarda yi, shikenan, shine yafi kowa cancantar ya sallah.
Dan akwai ya taɓa faruwa nan gari, akwai wanda yake yana da mahaifinsa a raye, ya bar wasiya cewa in ya mutu saboda rashin lafiyar ta yi tsanani, ya ba da wasiyar mun ne masa sallah. Sannan mahaifinsa ya zo shi kuma ya naɗa wani mai masa sallah. Sai suka zo gurin zama ana rigima kan cewa ya bar wasiya cewa ga wanda ya sallah, sannan shi kuma mahaifinsa yake shi bai yi shi ba, shi ɗin nan zai kawo wanda ya sallah a wannan guri. To shin za su iya, kowa zai iya yin sallah a wannan lokacin su sun gama nasu, in har mahaifan sun bari, sannan wanda aka wasiya kuma su ba su yi nasu sallah?
Na farko ma dai mutum ya ce ga dole wani da zai mun sallah bayan na mutu, wannan wani abu ne wanda yake baya cikin abin da ake yin wasiyarsa, ni a fahimta ta. Ka fahimta ko? Saboda sallah ɗin nan addu'a ce. Kaddara wanda baka so ya maka ya zo ya maka, baya hana wanda kake so ko bayan an yi maka sallah ya zo sallace ka. Duk sunna ta nuna mana wannan. Waɗansu ma sun zo an yi mutuwa cikin dare, sun ɗauki wanda ta mutu ɗin sun je sun kai ta sun binne ta, washe gari suka faɗa annabi, annabi ce dan me ku ai hadisin jiya mun karanta. Ya tashi ya je kabari din ya je mata sallah, saboda sallarsa gaba ɗaya aka haska musu kaburburan su gaba ɗaya. Ina fatan ka fahimta. Wato abin da ya kamata mutane su fahimta, shi hukuncin sallah din karan kansa fardun alal kifaya ne. Dole a samu waɗansu musulmi su yi, dole ne, in suka ƙi su duka sun yi sabo. Ina fata an fahimta da kyau. Idan kai wasiya cewa wanda zai maka sallah, sai aka zo duk lokacin yayi tafiya baya gari, ya za a yi? Kar ma mu ce ya mutu, ya kar ku kashe shi da wuri. Ya yi tafiya, ya tafi kwatan harkar kasuwancin sa, ko ya tafi Abuja, ko ya tafi Lagos, ko wani gari, baya nan, zai kwana biyu uku uku bai dawo, shikenan sai a je aje mutum a matuwari. Kaga ba zai yi ba. Saboda haka kaga dole a yi masa sallah kenan. Amma wanda ya wasiya ta kuɗi cewa a bawa ne, kaga dole wannan nan za a ba. To waɗannan abubuwan su ya kamata mu kalla. Allahu a'lam. Wa alaikum salam.
A nan malam ka yi magana kan cewa shugaban da yake gari ya dace ya sallah.
Eh.
Na me? A idan aka kawo gwamna, waye shugaban gari tsakanin sarki da gwamna? Ka ga rufin asirin mu? Rufin asirin mu shine mai yadda sarki ne. Tunda mun san a gari kamar Kano ko Zaria ko Daura ko Katsina babu yadda za a yi dai a samu sarki arne. A ji a ɗauko wani abu nan ko Bauchi ba da za a samu sarki arne. To amma gwamna fa wannan shi yafi sauƙi. Kuma kaga a nan gurin nake so in ja hankalinmu mu da sarakunanmu. Riƙe musuluncin nan shine ƙimar sarakunanmu. Kaga sakaci da musuluncin nan shine yasa aka zo yau aka wulaƙanta su. Da sun yi riko da musulunci sau da kafa, sun kwatanta adalci, sun cuɗanyi da talakawansu, sun wanzar da gaskiya cikin maganganunsu da ayyukansu, sun tsaya sosai sun kare shari'ar musulunci, da ba su wulaƙanta ba. Amma kaga ta kansu aka bi, aka ba su girma na ƙarya, daga baya suka gane ashe da zurido aka yi musu. Yanzu sarki duk inda yake ko ina yake ba zai iya baka fili da ya kai 50 by 50 ba, ba mallakarsa ba ne ba. Ba zai iya baka takardar haihuwa ba daga Emirate Council, ba zai iya baka kaza ba, zai iya baka kaza ba. Yadda kai kake neman fili shi ma haka zai neman fili. Yadda zaka nemi izinin gini shi ma haka zai je nemi izinin gini. Yadda zaka yi kaza, dan girman Allah ko lakacin da ya wuce wannan. Aka ƙwace dukkan kotuna da ke ƙarƙashin su daga hannunsu, aka ƙwace yan sanda ko yan doka daga hannunsu, aka ƙwace komai daga hannunsu. To kaga kawai sai ya kasance an bar sarakunan mu a haka. To a gaskiya da mutum ya yadda a gari a ce gwamna ne shugaba, gara sarki ya zama shugaba. Ko ba komai dai tuta Shehu Usman ce tun asali. Wani abin mamaki, muna hira da wani dattijo a Kano, na ce an ce Shehu Usman ya raba tuta a ƙasashen arewa, gari kaza da gari kaza da gari kaza. Ina aka kai waɗannan, wannan me ake nufi da wannan tutar? Ta wani irin yadi ce? Fari ne ko baki ne ko menene a rubuta a jikin tutar? Sai yayi dariya, ya ce irin wannan tambayar na taɓa yi a wata fada daga cikin fadar sarakunanmu na arewa, cewa wai shi da aka ce Shehu ya raba tuta, shin tsun ma kawai aka kawo mana daga Sokoto aka zo aka rataya ko me aka yi? Suka ce ko alama, tuta ce tare da littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, shi aka raba dukkan sarakunan arewa. Bana da yanzu akwai wata fada ɗaya da za ta yadda a farfajiyar fadan a karanta Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Zai wahala sai yi da gaske. To ita ce kuma tutar da Shehu ya aika dukkan sarakuna ɗin. Da gari kaza sun karɓo tuta, sun je sun karɓo Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, ma'ana za su kafa sunna su rushe mai biɗa. To kaga wannan tutar ta Shehu da suka yi sakaci da ita, ita ta haifar da me wannan kaskancin. Amma ko yanzu za a samu sarakunan da za su kwatanta gaskiya cikin al'amuransu, sai kaga Allah ya ba su martaba. Saboda haka mu dai a musulunci lokacin da muke maganar wanda zai zama shugaba wajen yi wa musulmi sallah kamar da sunnar annabi ta nuna, to mu ba ko wani shakka ba za mu yi ba, shine sarkin gari, tunda shine yake musulmi. Amma ba wa maganar wani gwamna, mun riga mun san wannan abu ne a ɓangare ne na wani mulki da aka aro mana daga waje, ba shine mulkin da muke da shi a gida ba.
Gwamna ma jiya ne ma.
Eh?
Jiya yake ba wai gari kawai.
Ba gari yake ba? Me gaje?
A
A an yi maganar wannan yanzu kai shigo ne? An yi maganar wannan a darasin yau da na jiya har shekaran jiya. Ina ga malam idan ka samu ƙasar a wurinsa za ka ji bayani sosai billah billah. Na.
Ka fara magana kan maganar tarbiyya da yara sai ya ka ɗan taka ma biki.
Eh.
Baka gama bayani akan cewa ba yawan aure ake buƙata da tara yara wajen tarbiyyar da su. Ka fara bayani akai sai ka ɗan takaita.
Eh, ka san ai kawai dangantakar magana ce ta kawo, tunda ba shine mawdu'in maganar ba. Dangantakar magana ce ta kawo sai aka dan jefa kalmar ta wuce haka. Da ba shine mawdu'in ba.
Allah ya kamata kamar yadda aka mana alƙawarin ƙasar akan sallah ɗin ya kamata shi ma tarbiyya mana shi na musamman akan.
Gaskiya ne. Tarbiyya dai ba abu ce mai matuƙar muhimmanci.
Kuma ita ake buƙata game da abin nan, dukkan wanda Allah bai wa ƴaƴa ya tsaya ya tarbiyyace su, amana ce Allah ba shi, sai kuma ya tambaye shi gobe kiyama ya tsare wannan amanar. To ita kuma tarbiyya matakanta suna da yawa, sannan kuma a takan canju, salanta yakan canju dangane da zangon da yaro yake ciki na shekaru. Idan yana da shekara kaza ga yadda salon yake, idan yana shekara kaza ga yadda yake canjawa, ga yadda yake canjawa, har ya zuwa lokacin da zai kai sinnul murahaka, har ya zuwa lokacin da zai zama baligi, wanda wannan darasi ne wanda yake mai zaman kansa. Kuma dole tarbiyya tana buƙatar karantar ita kanta halayyar ɗan adam ga wanda zai zama murabbi, karantar halayyar ɗan adam. Ɗan adam an halicce shi bisa ga waɗansu ababai kishiyoyin juna guda biyu biyu, haka ɗan adam yake. Akwai shi da jin tsoro, akwai shi kuma da sa rai. Kaga tsoro kishiya ne na me? Na sa rai. Sannan ɗan adam yana so, sannan kuma yana ƙi. Kaga da ƙi da so kishiyoyin juna ne. Sannan ɗan adam yana motsi kuma wani lokacin baya motsi. Kaga da motsi da rashin sa kuma duk kishiyoyin juna ne. To waɗannan ababai, tsoro da wato ainihin rashin da sa rai, sannan kuma wato so da ƙi, sannan kuma farin ciki da baƙin ciki, ababai ne waɗanda suke dole ba ka raba ɗan adam da su. To sai dai nau'ikan abin da yake jin tsoro sukan canza da canzawar shekarun da yake ciki, kamar yadda nau'ikan abin da yake sa ran samu sukan canza daga canzawar shekarun da yake ciki. Sannan kuma akwai abin da shari'a ta yadda a iya jin tsoronsa, akwai kuma abin da shari'a ta yadda a iya sa rai a kansa, akwai abin da shari'a ba ta yadda ba a ji tsoronsa, akwai abin da shari'a ba ta yadda ba a sa rai game da shi, akwai abin da shari'a ta yadda a so shi, akwai wanda ta yadda a ƙi shi, akwai wanda ba ta yadda ba a so shi, akwai wanda ba ta yadda ba a ƙi shi. To shi kuma ɗan adam an ɗabi'antar da shi kan dole ya so, dole ya ƙi, dole kuma ya yi farin ciki, kuma dole ya bakin ciki, kuma zai ji tsoro, kuma zai kuma sa rai. To waɗanne irin ababai ne da shari'a ta tanada dangane da kallon ɗan adam ɗin nan tun daga zangon da suke kira su malaman tarbiyya marhalatul tufula as-sughra da marhalatul tufula al-wusta da kuma al-kubra? Yaro yana da zango guda uku: yarinta ta ƙasa, ta tsaka tsakiya da kuma ta sama. Daga nan sai sinnul murahaka, irin wanda yake dab da balaga ɗin nan, lokacin ɗan adam yake da garari mai yawan gaske, sarrafa shi yake da wahala. Daga nan gurin sai al-bulugh, lokacin da yake farko farkon nuna, ya fara zama ɗan adam, muryar shi ya ta fara canjawa, saboda ba da niyya ba, haka muryar take canjawa tana zama katuwa. Ya fara tafiya yana kallon inuwarsa, yana shi ma namiji ne, shi ma ɗan adam ne. To dukkan waɗannan akwai tanade-tanade da musulunci yayi da kuma yadda malaman tarbiyya suka yi istinbatin yadda zaka sarrafa ɗan adam tare da bambancin waɗannan shekarun. Kaga lakta ce mai zaman kanta. Sannan akwai bambanci tsakanin namiji zuwa mace, sannan akwai bambanci dangane da environment din da ɗan adam yake ciki. Wanda yake zaune a gari desert na Sahara ya sha bamban da wanda yake cikin tsaunuka da duwatsu da ruwaye. Wanda yake inda ake tsananin zafi ya sha bamban da inda ake sanyi, saboda zafi ɗin nan yana da tasiri wajen komai na ɗan adam. Zai haifar da gaggawar magana, zai haifar da kaza da kaza da kaza. Dukkan waɗannan yana akwai wato rubuce-rubuce da malamai suka yi na musulunci a da da kuma yanzu. Sannan kuma akwai rubuce-rubuce da turawan yamma suka yi, wanda waɗansu ya dace da musulunci, waɗansu kuma nazariya ce ta Yahudawa suka kawo suka sa a layin tarbiyya, ake ta karanta a ilimin boko da sunan tarbiyya. To kaga wannan lacca ce mai zaman kanta, ba zai iya yiwa ba abin nan, amma dai haske ne na faɗin abin da ke nuna mana. Amma dai a dunkule kusan cewa tarbiyyar ƴaƴan ya zama wajibi akan mu, domin ƴaƴan amana ce Allah ke baiwa ga dukkan iyaye. Alƙawarin da aka yi dangane da ƙasar game da sifar salatin nabi, gobe in Allah ya kai mu zami. Mun yi tafaki da yawa a masallacin Gwalla ga bayan sallar isha'i, sai mun yi karatun mu na nan gurin mun tashi, sannan sai mu tafi can. La iyaka gobe mu yi ƙoƙarin karatun ya zanto mun kammala shi da wuri, dan can gurin ya zanto an fara kuma kan lokaci ta yadda dare bai yawa ba a ce an gama. Abin da muke buƙata ƙasar ɗaya kawai, ƙasar ɗaya kuma 90, kaga awa 1.5, insha Allah za mu kammala shi. Idan muka fara 9 za mu tashi 9 da 10:30 kenan. Idan muka fara 8:30 kuma za mu tashi nawa kenan? 10 daidai. Ma'ana dai bayanin da muke so in yi dangane da siffar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai wuce ƙasar ɗaya ba insha Allah. Yau.
Wani abu ya zo baya na tambayoyi, wannan kuma dan ya fita daga cikin ƙasar wani abu ne daban. A'a, ba zai iya wa mu karanta babin gaba ɗaya ba a cikin darasi guda, tunda kaga littafin da muka karanta gaba ɗaya a Kano sifatu salatin nabi ƙasar 25 ne, 90 ƙasar, magana akan siffar sallar annabi. Dukan su malam ya samu kofin su, malam Hanafi yana da kofin din su sifatu salatin nabi tun daga farkon ƙasar 25. Kaga yanzu kawai za mu taƙaice shi ne cikin ƙananan kalmomi don saboda wanda ba zai iya mallakar wancan adadin ba ya mallaki dan daidai.
To yau kuna da zaɓi kan ɗaya daga cikin al'amura guda biyu. Al'amari na farko, ya ma ya zanto mun bayar da dama ta tambayoyi game da matsalolin da suka shafi jana'iza don mu cike giɓin da ake da shi, domin mai littafin kasancewar littafin sa takaitacce ne, bai kawo dukkan hukunce-hukuncen da suka shafi jana'iza ba, kamar yadda na faɗa mana tun jiya, ko ba haka ba? Na farko kenan. Ko kuma mu ci gaba da sabon babin mu wanda ya shafi zakka. Duk wanda kuka zaɓa daga cikin waɗannan al'amura guda biyu, to sai mu ci gaba da shi. To idan muka shiga babu zakka, ba wanda zai kuma yin tambaya kuma kan jana'iza, mun riga mun bar shi kenan, mun wuce. Eh? To wani ya ce a raba biyu ko da waɗansu mintuna a yi a ciki, to na gaba sai a ɗora akan kitabu zakka. A idan aka shiga babun zakka to kuma ba za a dawo baya ba. To akwai mai tambaya mai mahimmanci da ta shafi jana'iza?
Idan mutum ya limami a sallar janaza ya yi kabbarori guda
A saurara da Allah.
Limami a sallar janaza ya kabbarori guda biyu ko guda uku ko kuma ya wuce guda tara, su ma mu me ya kamata su yi?
Ban gane ba.
Ya yi kabbara da ya wuce guda tara.
A ya idan limami yayi kabbara sama da guda tara, ya wuce sunna kenan.
To su ma me za su yi?
A shi kenan za su yi sallama, daga tara sai su yi sallama, dan ya wuce adadin da ake buƙata. A bana jin ma Najeriya za a samu limamin da zai kabbara sama da guda tara, a samu wanda ya kai tara ma mana malam Mahmud. Na'am. Eh? Likafani? Mutum ya gina ma kansa kabari cewa ko da ya mutu abin ne shi a nan? A wannan cikin yana cikin bidiyoyi wanda malamai suka hana. Suka ce don babu wanda ya san inda zai mutu. Mutum ya ina gina kansa kabari a Bauchi, ya je ya mutu kuma a Abuja, ko ya mutu a Akwa Ibom. Duk wannan na iya faruwa. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allaha alimun khabir. Ba ran da ta san a ina za ta mutu, ba mahalukin da ya san garin da zai mutu, ballantana ya ce gina kansa kabari. Idan wannan na nufin tattali domin mutuwa, to tattali domin mutuwa ba ta hanyar gina kabari ake yin sa ba, ta hanyar imani da ayyuka na gari shine tattali domin mutuwa ke. An gane ko? Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, ina so a ɗan ja misali babin da Albani ke littafin sa Ahkamul Jana'iz, malam, na husnul khatima. Misali abun nan, amma dan mata wa mutum ya zai ɗan tsammanin zai kamar cikawa na gari. Babi na biyu, malam. Ina so malam ya ɗan faɗakar da mu kan wani abu.
Ai mun karanta wani abu a ciki, mun karanta hata hadisai, mun kawo alamomi da ke nuna mutum ya kyakkyawar cikawa. Kaɗan daga cikin abin da muka karanta a nan, idan mummuni ya zo mutuwa aka ga gumi ko jibi na ketowa a goshinsa, annabi ya ce almu'minu yamut bi arakil jabin. To kaga wannan alama ce ta kyakkyawar cikawa. Haka mun karanta idan mutum ya mutu ya zanto an samu cikin makwabtansa mutum huɗu sun ba da shaida a kansa ta gari, alama ce ta cewa kyakkyawan cikawa. Yayin da duk mutum ya mutu aka samu mafiya yawan mutane na ambatansa da alkhairi, alama ce ta kyakkyawan cikawa. In suna ambatan shi da mummunan abu, alama ce ta mummunan cikawa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na zaune, sai aka wuce da wata gawa ana ta ambatan alkhairin wannan mamacin. Sai annabi ce wajabat, wajabat, wajabat har sau uku. Aka sake wucewa da wata gawa, sai mutane na ta ambatan sharrin wannan mutum. Sai annabi ya sake cewa wajabat, wajabat, wajabat har sau uku. Sai sahabbai suka tambaye shi sallallahu alaihi wasallam, dan me kace wajabat an ambaci mutum da alkhairi har sau uku, haka kuma ka sake maimaita wajabat har sau uku bayan an ambaci mutum da sharri? Sai ce wancan da kuka ambaci alkhairi game da shi wajabat lahul janna, wannan da kuka ambaci sharri game da shi wajabat lahun nar. Yace antum shuhada'ullahi alal ardi, antum shuhada'ullahi alal ardi, antum shuhada'ullahi alal ardi har sau uku. Yace ku ne shaidun Allah a ban kasa, ku ne shaidun Allah a ban kasa. A wata riwaya har karar cewa yadda mala'iku suke shaidun Allah a sama, ku ne shaidun Allah a kan kasa. A wata hadisin, a wani hadisin annabi ya kara da cewa mala'iku sukan furta abin da ya danganci alkhairi na mamaci akan harsunan mutane. An gane ko? Dan haka idan mutum ya mutu aka samu da yawa daga cikin musulmai mutanen kirki na yabansu da alkhairi, alama ce ta cewa wani yake kyau cikawa. A ambace shi da mummunan abu, wannan alama ce ta cewa yayi mummunan cikawa. Duk waɗannan suna daga cikin alamomi na husnul khatima. Haka idan mutum a ƙarshen abin da ya furta shine kalmar shahada, shi ma wannan alama ce ta kyakkyawan cikawa. Da annabi ya ce dukkan wanda ƙarshen zancen sa ya zanto la ilaha illallah, an riga an gafarta masa kenan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, kasancewar maganar jami'in addu'a ɗin nan da aka bayani a kan makabarta bayan an je bisa.
Eh.
To yanzu kuma yawanci idan an je makabartan zai wuya a watse mutane wani malami wanda yake shi babba ne, ana kuma jin maganar sa aka zai ci a yi wannan jami'in addu'a.
Eh.
Za ka tafi abinka ne ko kuma za ka iya tsayawa da jira mutane a tafi tare ba da nufin wannan jami'in?
Wannan jam'i na addu'a kamar yadda muka ambata tun farko bai dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. An gane ku? Ubangiji ta'ala ya sanya annabi don ya zama abin koyi ga dukkan mutane. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Duk wani wanda yake son wani a duniya, matuƙar wanda kake so din musulmi ne, annabi ya fi ka son shi. Ba haka ba ne ba? Duk wanda zaka so, dangantakar ka da wane, a ce haifayya ko a ce abokantaka ko a ce ɗanka ne ko matarka ce ko shi mijinki ne, duk wani wanda kake so saboda wata alaka da ke tsakaninku da shi, matuƙar shi musulmi ne, annabi ya fi ka san shi da shaidan alqur'ani. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Al mu'minin ɗin nan fa tun zamanin sa har zuwa tashin kiyama annabi na jin kansu, yana son su, yana ƙaunar su. To sai sunnanta mana idan an bizne mutum, abin da kawai za a yi shine addu'a, kuma addu'an nan kowa ya yi ta a kadaici shi kadai, kuma ya daɗe. Har muka karanto mana hadisin da yake cewa an taɓa binne wani mutum, annabi ya tsaya wajen yana masa addu'a gwargwadon yadda za a kayar da raƙumi a yanka a feɗe a raba nama. Tsayawar da yana yawa mutum addu'a kenan. To sai wani babban malami da muke ganin sa da kima da daraja da shekaru da komai, sai zo ce ku karanta kul huwallahu ku ga walidanmu, ku yi kaza, ku yi kaza, mu ko mun ji ga abin da annabi yayi. To abin da ya kamata mu auna tsakanin wannan malamin da annabi, wanne ya ne? Ba ma za a kwatanta ba ko? Waye ya kamata a yi wa kara a ciki? Kaga yanzu za mu yi wa malamin kara don mu saba wa annabi? Wato annabi kenan ya wajabu mu masa kara don mu saba wa malamin. In ko malamin na Allah ne ba zai damu ba, idan ya ce me yasa kuka ki bin umarni na, sai mu ce na annabi muka bi. Ya kamata ya damu? In ya damu ba ya zama kishiyar annabi ba? Sa'ilan nan kowa ya ce masoyin annabi ne shi, kaga ai busa kawai ki. Amma matuƙar masoyin annabi ne shi na gari, sai ya ce me yasa baka yi kaza ba, zan ce kai, sai ka ce saboda annabi ya ce ayi kaza, sai na bi na annabi din, ba dan bana ganin ka da kima ba, sai dai ba zai yi a kwatanta ka da shi ba. Ba haka ba ne ba? Duk malami da za a kimanta shi a darajanta shi saboda iliminsa, saboda takawarsa, saboda tsoron Allah sa, ba wanda ya ce malamai masu tsoron Allah ba sa sun kare babu su, har yanzu akwai malamai masu tsoron Allah masu takawa. Amma inda magana take, duk yadda malami ya bunƙasa, makwarta dai ka ce masa malami, amma bai kai matsayin annabi ba.
Makwarata da yana nan a matsayin mai, amma bai kai matsayin ma'asumi ba. Yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure, amma annabi fa baya yin kuskure sai daidai. Wa ma yantiqu anil hawa, shaida ce Allah ya tsarkake harshensa, baya furta komai sai na daidai. Haka ya tsarkake zuciyarsa, ma kazabal fu'adu ma ra'a. Haka ya tsarkake ganinsa, ma zaghal basaru wa ma tagha. Yo wanda aka tsarkake shi, harshensa, zuciyarsa, ganinsa, to gaba ɗaya kuma shikenan sai aka mayar da shi abin koyi. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kan. Waye ya samu wannan shaidar? Haka ya ce waye kai, waye kamar ka, waye san asali ya naka, waye samu irin rabonka, tunda Allah ya yabe ka, duka wanda ya ki kama ya gaba. Sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya kamar shi ai. Amma inda mutane ba su fahimta sai su ga cewa ai wane na da girma, ai wane na da kima, ka manta da cewa duk girman sa dai bai kai girman annabi ba. Kuma inda muke samun wani kuskure na biyu, sai mu ɗauka cewa idan na ƙyale maganar malam wane ban yi aiki da ita ba, wannan na nufin na ci mutuncinsa kenan ko na zage shi. Sai ce ka gan shi da rashin kunya, malamai sun ce kaza bai yadda ba, malamai sun ce kaza bai yadda ba. Shi kuma lokacin da yake yadda da nasu na annabi bi, su kuma da suka riƙe maganar malaman su kuma ta annabi suka ƙyale. Idan ya halatta yayin da na bar fatawar wani malami na ƙin aiki da ita, ka faɗa min cewa na yi wa wannan malamin rashin kunya ko na masa kallon hadarin kaji, ya halatta kenan kai kuma yayin da ka ƙyale hadisi in ce ka yi wa annabi rashin kunya ko ka masa kallon hadarin kaji. Ba haka ba ne ba? To amma shi baki ya san abin da zai faɗa, amma bai san ansa da za a bashi ba. Saboda haka ya ƴan uwa, rabautar mu gaba ɗaya shine biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka mai ishirin ya ce sa'adatuna mashrutatun bittiba'i, sa'adar mu a duniya da lahira an sharɗanta sai in mun yi wa annabi biyayya. Shi ne sharaɗin mun rabauta kenan. Da zaran bai masa biyayya ba, maganar rabauta kuma. Laqad faza man kana rasulu imamahu, hakika ya rabauta duk wanda ya mayar da manzon Allah ya zama shine mai jagoransa. Wannan da yake cewa an karanta hadisi da yake nuni da cewa dukkan mutumin da yake ba mutumin kirki ba, bai kamata ba idan ya mutu a samu mutanen kirki kamar manya manyan malamai ko waɗansu masu takawa a wajen wato abin da ya shafi masa sallah. To ya halatta su je su yi jana'iza ga yan uwansa ko jana'iza ma ba za su je, wato ta'aziyya ga yan uwansa ko ta'aziyya ma ba za su je ba? Za su je ta'aziyya. Ko da annabi sallallahu alaihi wa sallama abin da ya ki ga waɗanda suka yi irin waɗansu ayyukan barna, sallah ce kawai bai ba, amma wannan bai nuna cewa bai yi musu ta'aziyya ba ga danginsu. Dan ta'aziyya ita ma ibada ce mai zaman kanta da ake son kai wa mutum. Abinda kuma ta'aziyya ke nunawa wato baiwa mutum haƙuri dangane da rashi da ya samu, to wannan zaka iya wa danginsa. Amma sallah sai ka dan kauce ka bar sauran mutane su yi, ba wai dan bata halatta ba, sai dan ya zanto gargaɗi ga masu irin wannan aikin su daina. Wa alaikum salam.
Malam, to ya hukuncin kuma malam yake ga makwabcin mutum amma kuma kafiri ne, sai mahaifinsa kuma ni dai aka masa rasuwa, mutum yana iya zuwa ya je masa gaisuwa?
Kamar yaya?
Kamar kafiri malam, ana iya zuwa masa ta'aziyya?
Ka je kamar wato kamar misali kana da makoci kafiri sai dan uwansa ya mutu, kuma shi gashi kafiri ne wanda ya mutu duk, sai ka je kai masa ta'aziyya ka ba shi haƙuri. Zaka je, zaka iya zuwa, sai dai ba za ka yi masa addu'a ba. Ba a roƙa masa gafara tunda ba musulmi ba ne ba. Da nassin alqur'ani, ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikeen. Wannan zuwan da zaka yi wani nau'i ne na da'awa da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka yi har ga waɗanda ba musulmi ba, saboda ya jan hankalin su zuwa ga addinin musulunci. Na'am.
Kamar mala akwai wani wanda da kafirin ya mutu. To shi da ya je suka buɗe masa gawan, sai masa wata irin addu'a kamar haka. Yana cewa Allah ya sa hawu ya ce makomanka, yana ce amin, Allah ya sa jahannama ce makomanka. Allah ya sa ka shiga wuta.
Ya yi zafi da yawa gaskiya. Yanzu bai kamata ba, duk abin da ya shi ma ba da umarnin shari'a yi ba. Wa ya ce ya ji har a buɗe masa gawarsa? Dan zai masa addu'a ma sai ya ja buɗe masa gawarsa? Ai baya buƙatar wannan.
Muna ganin
Abin da dai muka karanta jiya ko shekaran jiya, annabi ya ce duk wanda ya wuce ta wurin kabarin kafiri to ya masa bishara da me? Da gidan wuta. Amma ba ce idan ka zo jana'iza ka lalla'ance shi a gaban danginsa ba.
Yau zamanin zai yi abin kirki ne.
Wa alaikum salam.
Idan ka je su ce a musu addu'a. Su arnan.
Eh. Sai su ce a yi masa addu'a.
Musamman aiki ne haɗa ku.
Eh.
Idan ka je suka san kai dawa malami ne, malam a masa addu'a.
A sai ka ce ai ba a masa addu'a tunda ba musulmi ba ne ba. Wato shi musulmi fa yana da mabda, yana da aqida da yi imani da ita. Ba wai kawai tsayawa zai yi yayi ko kuma wani zamantakewar kasa ya sarrafa shi yadda ya kamata ba, yadda yake so ba. Kamar yadda in su suka zo za a yi wa dan uwan musalla za su shiga sai mu hana su. Su bai da suka mayar da mutuwa biki. Da ma sai ka samu babban mutum ya mutu don saboda na babban jami'in gwamnati ne, idan an zo yi masa sallah hatta waɗanda ba musulmi ba duk sai su shiga sahu. Abin lokacin da jirgi ya faɗi da waɗansu a Jos, aka zo abin nan wajen sallah har da saka fana goro a sallah fa sun yi sahu, aka nuna su a NTA suna sallar jana'iza dan girman Allah.
Malam, mutum nan ya zai yi?
Eh?
Ya mutum zai yi?
A ina?
Irin wannan yanayi.
Kai mai yin sallar musulmi?
A'a.
Eh.
Kai ba wani ne a wurin ba. Kuma kai ka san ga abin yake. Su waɗanda suke wasu ne a wurin, misali kamar manyan da suka taru a gurin. Sun yi shiru sun ƙyale su. Kai me ya kamata ka yi?
Tashi za ka kai nasiha. In dai kai jarumi ne, wato akwai wani abu a Najeriya da za ku lura. In ka karanci mutane psychologically za ka iya zartar da al'amura masu yawan gaske. Duk inda yake wurin jana'iza ko mun tsayar mutum ya zo wajen, akwai wani nau'i na tsoro ta tare da shi. Yayin da ka tashi ka ce innal hamdalillah, kafin a jima kowa ya yi shiru. Ka anna ala ru'usihim at-tayr. Shiru za su yi a lokacin, sai ka jefa abin da za ka jefa. A musulunce ga yadda al'amura suke. Inda mutum na da ƙarfin halin magana kuma ya iya tsaro magana yadda ba wai zagi zai ba, ga yadda al'amura suke a musulunci. An yi da zamantakewa mai kyau tsakanin mu da waɗanda ba musulmi ba, amma idan an zo wuri kaza ba za su yi kaza ba, kamar yadda mu ba za mu yi kaza ba, yadda ba za su yi kaza ba za mu yi kaza ba. Dole ya faɗi wannan sai ya shiru ya ƙyale. In dai mutum ya samu wannan ƙarfin halin, in ko ba zai iya wannan ƙarfin halin ba, to bai kamata ma ya tsaya a wajen ba, sai ya tafiyarsa. Dan ya zama wasa kenan, kuna sahun sallah da wanda ba musulmi ba ya ce me? Ya zama wasa ake da addini kenan. Idza ra'aita allazina yaquduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yaqudu fi hadithin ghairi. Da haka ba daidai ba ne ba, ko kuma kai a gayyace ka jana'izan wanda yake ba musulmi ba, kai kuma ka je wai kana matsayin musulmi da sunan office ɗin ku ɗaya, to dan me? Ko mutum ya shiga caci, dole ka yi bayani addini na ya hana ni. In shi addinin shi ba da baibayi da tarnakin da zai hana shi ya zo wajen naka, to kai naka yana da baibayi da tarnakin da zai hana ka je can. Amma ba za ka ce ba to ai tunda abin yi min imani, tunda su ma sun yi mana mai musu, ya zama ba addini ba kenan. Alaikum salam.
Malam, to a nan yan uwan mamacin zai dace ai su su je su samu manyan mutane su masu nasiha.
Kwarai da gaske.
To su ce musu ga yanda addini ya tsara.
Kwarai da gaske.
In shi malamin yana wajen sai ya samu yan uwan mamacin sai ya masu nasiha, ya ce ku je ku samu waɗannan mutane tunda ana ganin girman su, kira su je su masu.
An yi irin wannan a Kano bai daɗe sosai ba. Waɗansu wani jami'in gwamnati ya mutu, cikin waɗanda suka zo za a yi sallah har da waɗanda ba musulmi ba. Ana shirye-shiryen za a shiga sahu, sai shi limamin da zai abin da ya ce wannan sallar fa musulmi kawai za su yi, duk wanda ba musulmi bai koma gefe guda. Ya ɓata rai da rawani akan sai ya shiga ba kauce, musulmi kawai za su tsaya. Ya fara nuna wani, kai wannan ba musulmi ba ne, koma gefe guda. Kai sauran kafin a zo kansu kowa ya fita. Wannan shine magana. Wa alaikum salam.
Wancan bawan Allah da ya yi tambaya cewa idan malami ya ce muku ku yi ma wani addu'a a makabarta, tafiya za ka yi ko kuma za ka tsaya kai taka daban?
Eh.
Ka dai yi bayani amma ba ka cewa ko zai iya tafiya ne ko kuma zai tsaya shi ya taka daban.
Zai tasa daban. Mai na faɗa ba na ce annabi ya ce kowa ya tashi daban ba? Idan malami ya ce ku karanta kaza, lokacin da yake faɗa kai kana can kana yin taka.
Har su yi su kare, kila ma kai ka abun nan ka kana na tsaye. Wa alaikum salam.
Haka malam, in ban manta ba, a karatu baya na ji kamar ka yi bayanin cewa lokacin da Abdullahi bin Ubay shugaban munafikai na Madina ya rasu, ɗan sa ya buƙaci manzo Allah ya wani janaza.
Kai.
Ga shi yanzu ka yi bayani akan cewa idan mutum mummunan hali ne ko kuma mummunan aiki, ba za a je wajen janaza ba, kamar malamai da wasu mutane ko fara. Ina so kuma da kai.
Wancan ba mun faɗi dalili ba, idan kana wurin karatu mun faɗi dalili. Sai dai na jin saboda daga waje kake.
A na manta ne.
Mun faɗi dalili. Muka ce shin zuwan da annabi zai masa zai amfana da shi? Muka kawo aya da ke nuna ba zai amfana da shi ba. Kuma daga baya an hana shi kare sake zuwa wurin irin waɗannan. Amma waɗanda suke da dakun musulmai masu sabo, waɗannan har annabi ya mutu akwai waɗanda baya musu sallah irin masu sabo, amma bai ce kar a yi musu ba. Sai ya ce wa sahabbai sallu ala sahibikum, kaga yayi umarni a je a yi, amma shi a matsayinsa bai kamata shi a gaishe a wajen ba. Ko yayi haka dan ladabtarsuwa ga cewa mai irin wannan aikin ya kamata ya daina. Dan duk wanda ya ga ga wani ya mummunan aikin da har annabi bai masa sallah ba, nan gaba sai ga mutum ya shiga taitayensa ya daina irin wannan aikin, dan kar shi ma irin wannan ta faru gare shi. Wato tsari ne na tarbiyya da ladabtarsuwa. Ba ta aka yi in malaman suka je suka yi sallah ta zama haramun ba, haka aka ce ba, amma dan su bayar da samfuri na tarbiyya da ladabtarwa. Ka fahimta ko? Alaikum salam.
Akwai wasu abubuwa guda biyu da ya kamata a haɓa.
Shine me?
Wajen hadisin Aisha da aka ce da take cewa manzo Allah ce kare kashin mamaci kamar kare kashin mai rai ne a wajen laifi.
Eh.
Ba ko suka yi wasiya da wani abu na jikinsu su kyautar da shi ga ma'aikatan jinya, kamar na muka ce da kaza na samu wani. Sannan kuma akwai maganan zaman karɓar gaisuwa da ake na kwanaki bayan mutuwa. Wannan abubuwa biyu na ga kamata a yi abin da.
Wato mutum ya sadaukar da wani ɓangare na jikinsa ya ce ko da bayan ya mutu ya baiwa wane, bai halatta ba. Saboda kai gangan jikinka, kai dan adam, ba mallakar ka ba ne cikakkiyar mallaka, mallakar Ubangiji ne. To sai abin da Allah ya yi izini ne za ka iya ɗauka daga jikinka ka sadaukar da shi. Kun fahimta da kyau? Kuma duk abin da za a ɗauka bayan mutuwarka, a farka jikinka a ɗauka, ko a zaro ta jijiya, ko a ɗauki ɗaya daga cikin koda a bayar, ko wani abu, duk abin da za a ɗauka ya zama yin ta'addanci ga wannan gawar, wanda musulunci bai yi izini ba. Sai yin abu ya zama na larura kamar yadda muka yi bayanin sa a baya. Akwai fatawoyi na malamai masu yawan gaske a wannan zamanin da suka yi bincike mai kyau akan waɗannan al'amura. An fahimta ko? Saboda haka wannan bai halatta ba. Amma maganan zaman jana'iza na kwana 3, wannan tuntunin mun riga mun faɗa cewa a al'adance ne ake yin wannan, amma shari'a bata tanadi wannan ba. Idan an yi maka rasuwa, lalle kan mutum zai ji zafi a zuci, kuma zai iya ma fitar da hawaye yayi kuka, amma kuka ba irin na mutanen jahiliya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa lokacin da ɗansa Ibrahim ya mutu, hawaye na fita daga cikin idanunsa, yana cewa innal qalba la yahzan wa innal ayna la tadma. Yace lalle zuciya na damuwa kuma ido na fitar da hawaye. Yace amma dangane da rabuwa da kai ya Ibrahim, muna cikin bakin ciki, sai ba abin da za mu faɗa sai abin da Allah ya yi izini, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan damuwar ta zuci kowa zai iya yi, kuma alama ce ma ta rahama, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cikin hadisi. Amma wannan ba shi ke nuna cewa a yi zama na makoki tsawon kwana 3 ko 7 ko sama da haka ko ƙasa da haka ba. Waɗannan dukkaninsu al'adu ne. Kuma yanzu kaga akwai illoli da ke faruwa a wajen zaman makoki. A maimakon a zauna ana jimamin rasuwar mamacin, sai zanto wani wuri ne na dandalin shaƙatawa da hira da kuma yi da mutane da zagin mutane. A waɗansu wurare sai aka ƙirƙiro da waɗansu sababbin bidiyoyi, sai ya zanto kamar yadda waɗanda ba musulmi ba ke biki, mu ma muna yin wani abu mai kama da biki. Domin me za a riƙa kawo abinci na kasaita, ana cin kaji, ana shan zoɓo rodo, kai ka ce ba mutuwa akai ba, kawai ana shaƙatawa ana kecire ne. Waɗansu ma sai su wurin in babban mutum ne ya rasu, sai su mayar da wurin wajen ƙulla connection, neman kwangila, neman shiga wajen wani.
Duk wanda ya zo wajen ka je ka rabe ku gaisa da shi, sai bayan ya koma ka je ka ce ai ran nan ma haɗu wajen jana'izar wani kaza. Haka dai aka mai da wurin kamar wata sana'a. Sai kuma waɗansu attajirai sai suka mayar, suka ƙara kwaɓa wani abu, shine idan mutum wanda aka yi wa rasuwa din babban attajiri ne, sai ƴan uwansa attajirai wai su riƙa aiko masa da sadaka. Wani sai ya aiko masa da akori kura guda ta shinkafa, wai sadaka an yi masa mutuwa, mahaifiyarsa ta rasu. Wani ya anko da awaki, wani ya aiko da shanu, wani ya aiko da haka da sauransu. To kaga duk waɗannan waɗansu al'amurra ne da suke ƙara faɗaɗa wanda manzon Allah bai yi izini a yi su ba. Ina fata an fahimta. To don haka dai abin da shari'a ta tanadan mana, shari'a bata hana ka baka damu a zuci saboda kayan rashin wani naka. Shari'a kuma bata hana kai masa sadaka ba a matsayinka na ka rasa mahaifinka, zaka iya masa sadaka tun daga lokacin da ya mutu zuwa shekara 100 masu zuwa. Kuma shari'a bata hana ka yi masa addu'a ba tun daga lokacin da ya cika har ya zuwa shekaru 100 masu zuwa, har illa ma sha Allah. A duk lokacin da ka tuna shi ya halatta ka masa addu'a, ba haramta maka ba, ba kuma a ce dole sai kwana kaza ba, kuma ba a ce dole sai su wane ne za su yi masa a karɓa ba, ko kai kai za a karɓa. To irin waɗannan su ne abubuwan da ya kamata mu kula da su.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, malam, tambaya da misali gidajenmu yanzu da ya cika da abin da shafi hotuna da wasu abubuwa da kuma enlargement sa makamanta. A ɗakunan za ka samu ake jinya mamacin ma ko a asibiti na cikinsa akwai irin kalandu da hotuna. Kuma an ce mala'iku ba sa shiga gidan da yake akwai hoto a ciki. To malam, me zai ce a kan wannan?
Abin da ka faɗa shine zan ce mala'iku ba sa shiga gidan da yake akwai hoto a ciki. Ai annabi ya faɗi wannan ko? Mala'iku ba sa shiga gidan da yake akwai hoto a ciki. Kana nufin idan ana jiyatar mutum a asibiti ko a gidan da yake akwai hoto, ma'ana me?
A kawar da su.
A kawar da su bayan an gama jiyarsa fa sai a yi me? Ai bai kamata ka alakantar da abin da jiya ba, domin shi kansa wanda yake rai wanda baya cikin jiya din misali baya san mala'ikun rahama su shiga gidansa, to baya da alaka da jiya ko rashin jiya. Na'am. Wa alaikum salam.
Dangane da abin da ya shafi sadaka ɗin nan.
Eh.
A cikin sadaka ba na manta ba, an yi magana kan sadaka na kuɗi wanda ake bai malamai.
Eh.
To akwai wasu sadakan kuma da akan yi abun a daka gari ana rabarwa, ko kuma irin su a yi waina haka ana rabarwa sadaka.
Sadaka da za a yi wa mamaci, shari'a bata iyakance ga abin da za a yi sadakar da shi ba. Abin da ake so kai da za ka yi sadakar, ka bayar da abin da yake shine ikonka, sannan kuma wanda za ka baiwa sadakar ka bashi abin da shi yake buƙata. Da haka kaga a ce za a yi masa ko a yi gumba, duk waɗannan ba wai shari'a ce ta tsara wannan ba. Ko a ce lalle sai kuɗi, ba shari'a ce ta tsara wannan ba. Kuma wanda ake ba sadaka ba wai sai malami ba, mabukaci. Akwai malamin da ba mabukaci ba ne ba, mawadaci ne, yana da gidaje, yana da motoci, yana da kaza, yana da kaza. Wannan ka bashi sadaka ma bata halatta ba, shi kai shi bai halatta ya karɓa ba. Annabi ce sadaka ba ta halatta ga mawadaci ko wanda yake da ƙarfi da kazar-kazar, ba ya halatta su karɓi sadaka. To dan saboda haka idan aka ce malami za a ba, kaga ya zama kuskure kenan. Sadaka mabukaci ake ba, ina fata an fahimta. To wannan mabukacin wani bukatarsa magani a asibiti, sai ka bashi kuɗin da zai sayi wannan maganin da niyyar sadaka ga mahaifinka a kan masa ladan. Wani bukatarsa ya biya kuɗin haya na wata 2 ko 3 ko shekara mai zuwa, ba ya da shi, sai ka bashi wannan. Wani bukatarsa abincin wata guda a gidansa, sai ka je ka so masa buhun masara da buhun shinkafa ka bashi. Wani bukatarsa kaza, wani bukatarsa tufafi, wani bukatarsa zai aurar da yarsa, dan kayayyakin da za a raka ta da su ba ya da halin yi, sai ka ɗauke masa wannan. Abin da ya kamata ka kalla buƙatar shi wanda za ka baiwa sadaka ɗin. Sai ka ga an haɗa kuɗi masu yawa, an zo an yi gumba ko an yi waina ko an yi wacece, kuɗin da idan da za ka dunkule su ka raba su gida uku ga waɗansu mabukata da suke cikin tsananin buƙata, sai ka kara ya gida uku. Amma sai ka zo ka raba waina ɗai-ɗai, ko ba wanda ka ba abinci ko da na yini ɗaya.
Kaga kenan ka toshe bukatarsa? Ba ka toshe bukatarsa ba. To amma mu sai wani abu haka, wani canfi canfi haka, sadakar gumba, sadakar waina, sadakar fura, sadakar nono. Sadakar nono a dan kamfata ma ludayi ɗaya. To kai me da shi dan Allah? Kuɗi za ka ɗauka masu yawa ka samu wanda ke mabukaci ka bashi. Ba a cewa sadaka sai ka tara mutum 10 ba. Da ka tara mutum 10 ka ba su naira goma goma, duk ciki ba wanda ka ba abin da zai sai abincin ranar da shi, haɗa wannan naira 100 ɗin ka ba mutum ɗaya, sai zanto ka toshe buƙatar mutum ɗaya. Amma waɗancan kai baka bar su da rai ba, kai baka kashe su ba, naira goma goma to me kai musu kenan? Ba wai yawan wanda ka bai wa sadaka ake kallo ba, buƙatar da ka toshe ta shi wanda ka bai wa sadaka din. Shin ka toshe masa wata buƙata ta larurar rayuwa? Abinda ake kallo kenan a shari'ance. Ina fatan mun fahimta da kyau. Na'am.
Na biyu malam shine, idan an yi irin wannan rasuwa wasu in za a je yin gaisuwa ɗin nan akan tafi da kuɗi naira 1 ne 5 ana bayar da sadaka. Ko mai matsayin wannan?
Idan an yi rasuwa sai waɗanda suka je ta'aziyya suna zuwa da kuɗi suna ba da sadaka, shi ma ba da asali a shari'a. Idan suka ba da sadakar wa suka yi wa?
Iyalin mutum suke baiwa.
Da wani matsayi kenan? Yanzu misali, idan aka ce wannan abin da suka yi sun yi ne a matsayin suna yi wa mamaci sadaka, to kamar yadda muka faɗa tun darasin baya, ba wanda zaka mutu ya yi maka sadaka a baka ladan sai ɗanka na cikinka. Babban abokinka bayan rasuwarka ya zo ya fitar da miliyan 1 ya ce ya maka sadaka, ba za a kai ma lada ko na da kwandala ɗaya ba. Don ka'idar faɗin Allah ta'ala, wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Sadakan nan shine yayi ba kai ne kai ba. To ba a bayar da lada sai ga aikin da mutum shi yayi da kansa. Amma inda ɗanka ne ya zo bayar da naira 20 sadaka da niyyar kai a kai maka, to lalle wannan ladan zai kai gare ka kana cikin kabarinka, saboda shi ɗanka wani ɓangare ne na mallakarka. Abinda ɗanka ya aiwatar na kirki kamar abin da kai ne kai da kanka. Da haka ‘ya'ya idan suka yi sadaka domin mahaifi ko mahaifiyarsu, ladan na kaiwa ga mahaifi ko mahaifiya. Amma abokanai ko makwabta in suka yi sadaka domin abokanansu ko makwabtansu, to ba a kai ladan ga shi makwabcin naka ko wanda yake abokinka. Kun fahimci wannan da kyau? Saboda wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Amma addu'a in suka yi wannan kowa ana karɓa, kowa na amfana da dar kowa, ko da ba dangantaka ta jini a tsakani, ko da ba makwabtaka, matuƙar musulmi ne dan uwanka. Da haka ma sai Allah shirye da mu zuwa ga yin addu'a ga dukkan musulmai wanda suka gabace mu har zuwa yau. Rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wannan shine bambancin sadaka da addu'a. Kuma idan an zo wajen addu'a shine kaga waɗansu na karanta Qur'ani da nufin addu'a. Wani mamacin babansa zai rasu, sai ya kirawo mahaddata, sai zo ce a soke Qur'ani, ko a soke so 10 ko so 30 ko so 20. To idan aka karanta Alqur'ani, shin ladan zai kai gare shi? Dan shi karatun Qur'ani ibada ce, wanda ya wannan ibadar shi za a bai wa lada in yayi da niyya ta gari. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Amma muƙaddara kai ka karanta Alqur'ani da niyyar a kai wa mahaifinka ladan, kai da za a kai masa, dan kamar shi ne da kansa. Muƙaddara waɗansu suka karanta Alƙur'ani, da suka karanta sai suka yi tawassuli da shi, suka yi addu'a ga mamaci: ya Ubangiji, dan ayoyin nan na littafinka da muka karanta, dan surorin nan masu tsarki na littafinka da muka karanta, ka yi wa wani gafara. To yanzu ya zanto ba ladan karatun Qur'ani suka bashi ba, sun karanta Alqur'ani suka yi tawassuli da Alqur'ani dan buƙatar su ta biya. To wannan ya halatta. Kun gane bambanci tsakanin ababen guda biyu? Domin akwai bambanci tsakanin ihda'u thawabi qira'atul Qur'an lil mauta da kuma at-tawassul bi qira'atil Qur'an fi du'a lil mauta. Ababai ne guda biyu mabambanta juna. Yin tawassuli da Alqur'ani dan Allah ya musu gafara, wannan ya halatta idan ka tashi yin addu'a. An gane ko? Amma yin tawassuli a abin nan karanta Qur'ani da cewa a kai musu ladan, wannan ba za a kai musu ba, don saboda wallahi lil insani illa ma sa'a wa anna sa'ihu sawfa yura.
Na'am. Eh.
Malam, kamar wajen maganar mutuwar shahada.
Eh.
Idan mutum shahidi ne.
Ina zuwa mana. Eh.
Idan mutum shahidi ne, ba sai an masa wanka ba, ba za a masa sallah ba, za a kai shi.
Eh.
To akwai wasu abubuwa da ake da su ma shahada ne.
Eh.
Kamar halaka ta fannin ruwa da makamantansu. Su ma in aka samo gawar mutum za a iya mar wanka kuma a masa sallah a kai shi.
Shahidai iri uku ne, kamar yadda malamai ke karkasa su. Akwai shuhada'ud duniya wal akhirah, shahidai a duniya da lahira. Su ne mutanen da suka fita wurin yaƙi na musulunci, sai aka kashe su a wajen yaƙin, ko aka yi musu rauni mai tsanani a wajen yaƙin, suka zo gida suka mutu, ko mutum ya faɗo daga kan dabbar da yake ya mutu, duk da a filin yaƙin, ana ƙirga shi a matsayin yayin shahada. Idan ya fita wannan wuri da kyakkyawan niyya domin yaɗa musulunci, ba don neman matsayi ba, ba don ganima ba, to ya zama shahidi a duniya, shahidi a lahira. Shahidi a duniya, tunda mu ya mutu wajen yaƙi, kaga ba sai an masa wanka ba, ba sai an masa likkafani ba, ba sai an masa wanka ba, sai an yi masa sallah ba, za a binne shi da jininsa. Zai tashi ranar tashin kiyama jini na ƙanshin turare, kamar da annabi nuna cikin hadisi. To kaga wannan shahidi a hukuncin mutanen duniya kenan, saboda ba su yi masa ababen da ake wa sauran gawawwaki ba. Shahidi a lahira, saboda kyakkyawan niyya ya je, don haka zai dace da abin da Allah ya ambata na falalan shahidai. To wannan sunan shuhada'ud duniya wal akhirah. Na biyu sunan shuhada'ud duniya, shuhada'ul akhirati, shahidan lahira kadai. Hukuncin sa a lahira shahidai, amma a duniya su ba shahidai ba ne ba ta fuskar hukunce-hukuncen da suka shafi gawar shahidi. Shine mutanen da annabi ya zana cikin hadisi masu yawan gaske, kamar mace da ta mutu a sanadiyar naƙuda, annabi ce ta yi shahada. Don mummuni mace ko namiji da zai mutu ranar juma'a ko daren juma'a, annabi ce ya yi shahada. Haka wanda mummunin da ya mutu a ambaliyar ruwa, ko gini ya faɗo masa ya mutu, ko a gobara, annabi ce ya yi shahada. Haka mutumin da ya mutu da ciwon ciki, annabi ce ya yi shahada. Haka mutumin da ya mutu da tarin fuka TB, tarin TB, shi ma ya yi shahada. An gane ku? Dukkan waɗannan sun yi shahada. To amma shahidai ne su a lahira ta fuskar lada Allah zai ba su a matsayi na sun dace da irin wannan mutuwar. Amma a nan duniya za mu yi musu wanka, za mu yi musu likkafani, za mu yi musu sallah, ba kamar waɗancan shahidan suke ba. Shi yasa ake kiransu shuhada'ul akhirati, domin a duniya ta fuskar hukunce hukunce hukuncin su kamar kowane musulmi da ya mutu, amma a lahira suna da falalansu. Amma shuhada'ud duniya kuwa su ne wanda suka mutu wajen yaƙi na musulunci, amma su sun fita don su samu ganima ne, sun fita don su kare ƙasarsu ko kabilarsu, sun fita domin a ce musu jarumai. Kaga babu niyya ta gari kenan. To bisa ga zauzayi sai aka kashe su a wajen yaƙin. A nan duniya tunda ba mu san gaibu ba, kaga ba za mu musu sallah wanka ba, mun ɗauka shahidai ne. Kowa za a faɗa wani shi yayi shahada, amma idan an je can lahira fa bai da komai, ma lahu fil akhirati bil khalaq. Kaga zan shahada duniya kenan. To da haka wannan shine abin da malamai ke kada su. Eh? Na'am, na bakin ƙofa, me nace da kai?
Assalamu alaikum. Shin mai ta wani zan haɗa su guda biyu da So kamar matsalar addu'a da ake wa mamata a misali a cikin mura inda ake bisa.
Eh? Eh.
To zai yi kamar a cikin mutuwa na gujewa haka mota ta faɗi ta mutane, kamar a ɗauki mutum 10 ko sama da 10 su mutu. Sama kamar manyan mutane haka.
Eh.
Zai yi wa jama'a sai su nuna wajen tafiya binne waɗannan mutane. Bayan an binne sai a samu wani daga cikin malaman da ke wannan gurin. A bi ma'ana ya gargaɗi jama'a su irin wannan abin da ya faru. Wasu ɓangare kuma su ce wannan bai halitta, sai suka danganta wannan abin da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya bar muku abubuwa guda biyu, mai magana da mara magana. Kenan za mu danganta wannan abin nasu cewa ya dace da cewa kar a yi nasiha a wannan lokacin da aka binne waɗannan, misali mun ga ɗan uwa musulmai 10 a jere an binne su.
Saurara.
Shin wannan hadisin ya dace da wannan nasiha da wani malami?
Yanzu bai kamata ka danganta abin da cewa an yi hadari ko ba hadari ba. Bayan an binne mutum a makabarta, ya halatta a yi wa'azi ko bai halatta ba? Shine kawai tambayar.
Shi ke to na biyu kuma.
A'a, ba shine ba, ka fahimta wannan ce tambayar ka? Shikenan, bari mu baka ansa ta kafin ka kawo ta biyu. Ya halatta, ya halatta.
Ɗaya daga cikin hadisan da ya fi kowanne tsawo cikin Bukhari, annabi ya yi wa'azi da shi ne a cikin makabarta. Lokacin ana ginin kabari ya koma gefe guda ya tsuguna, dan wanda baya ginin kabari ana so ya koma gefe guda ya tsuguna har sai bayan an gama rufewa sannan ya tashi. Lokacin da annabi ke tsugune sai ya karanta wannan hadisin cewa ai bawa mummuni yayin da ya mutu aka sa shi cikin kabari zai gama da kaza, zai gama da kaza, zai gama da kaza, ya gama faɗin sakamakonsa. Sannan sai bawa da ba mummuni ba idan an sa shi cikin kabari zai gama da kaza. Hadisin yana daga cikin hadisin da suka fi kowanne tsawo cikin Bukhari. Annabi ya yi wa'azi a makabarta, don haka ya halatta.
Na biyu kuma wajen matsalar addu'a ne, an ne ɗan uwansa ya rasu. In na je zan ce Allah ya baka haƙuri.
Ka ce masa ya haƙuri.
Malam da
Ku yi haƙuri haka, ku yi haƙuri haka. Wannan yana cewa a dan waɗansu an musu rasuwa sukan yi tufafi baƙaƙe duk su sa. Wannan baya cikin sunna, kuskure ne. Shari'a bata tanadar wa mutane cewa dan an yi wa mutum rasuwa shikenan ya cire kayan sai sa bakaken kaya ba, sawa'un mace ne ko namiji. Wannan yayi kama da al'adar waɗansu addinan daban ba na musulunci ba. Kitabu zakati.
Ya buɗe wani magana.
Eh.
An ji kamar da ya halarta mutum ya yi ma iyayensa a addu'a ko sadaka. Shin idan Allah ya sa yaro ya rigan iyayensa mutuwa, shin ya halarta iyayen su yi sadaka dalilinsa?
Akasin wancan kenan. Waɗansu malaman sun ce ya halatta, waɗansu sun ce bai halatta ba. Addu'a da duk ijma'in ne ya halatta, amma sadaka ce ake rigima
A cikin bayanin jiya ne ba.
Cewa me?
Na maganar da kai akan maganar saka gawa a cikin kabari.
Eh.
Gaskiya ne abin ya ɗan ɗaure mu.
Me daure maka a ciki?
Yawwa. An ce Manzara sallallahu alaihi wasallam ya umarni da cewa wanda zai ɗauki gawa ya saka shi a cikin kabari.
Eh.
Wanda bai bar da iyalinsa ba jiya da daddare.
Eh.
To wannan umarni wace irin umarni ne? Na ɗaya kenan. Na biyu kuma malamai sun san cewa ba kan wannan al'amari ko kuma su ce komai a kai ba.
Umarnin annabi hani ne ya ce la yudkhil al-qabra rajulun qarafa al-laylata ahlahu, la yudkhil al-qabra rajulun qarafa al-laylata ahlahu. Kada mutumin da ya kuskure ya kusanci iyalinsa jiya ya ce zai zo ya shiga cikin kabarin yanzu ya shigar da wannan gawa. Kaga hani ne annabi. Shikenan. A ɗaya hadisin ka gani da annabi ya tambaya ya ce waye bai kusanci iyalinsa ba, kowa ya shiru sai wa? Sai Abu Talha ya ce gani. Annabi ce sauka ka shigar da ita cikin kabari. Wannan shine abu. Wato abubuwa na irin wannan rashin karanta hadisi yana sa mu jahilci hukunce hukunce masu yawan gaske. To amma idan mutum ya sani sai ya hankali da jama'a, saboda rashin sanin mutane zai sa ka dan ba su uzuri, amma ba shi ke nuna kuma kara aiki da shi ba, sai dai shi mai yin aiki da shi ya zanto mai hikima. Shi yasa karantar da hadisi yake da matuƙar muhimmanci. Wani dan uwa a Kano ya tafi, an zo makabarta ana shirin za ta ko sai ce waye cikin ku bai kusanci iyalinsa ba jiya? Duk sai aka zura masa ido kamar a yi masa duka, cewa wannan wace rashin kunya ce da batsa a makabarta. To kaga shi ma ni a fahimta ta gaskiya bai kamata ya fito da shi haka karara a cikin. Kafin a je lokacin da ake tsaye an taru a ƙofar gidan, ba ana taruwa ba kafin a je makabarta, kafin ma a fito da gawa a yi sallah, lokacin da ake taruwan nan sai ka tashi kai inna alhamdulillah, ka yi magana ita takaitacciya game da mutuwa, game da wato ainihin a cewa wani abu ne da kowa ke jiransa kaza da kaza, sai ka yi takaitacciyar magana game da ladubban da musulunci ya sanada wajen kaza da kaza, har sai ka kawo zuwa ga wannan idan an zo makabarta ma ga yadda annabi ce a yi. Amma babu wanda ya sani sai a makabarta ana shirin za a ɗauki gawar sa cikin kabari. Idan annabi ya faɗo wannan cikin sahabbai baya da matsala, sun san ana masa wahayi. To kai yanzu ka faɗo wannan cikin jama'ar ka, waye zai yarda da kai cewa kana da gaskiya akan abin nan? Ba kowa ne zai iya amincewa ba. To saboda haka yana da kyau wannan hikimar. Kaga akwai wani abu na biyu mai muhimmanci kuma, shine shiga makabarta da takalmi. Annabi ya hana shiga makabarta da takalmi. Duk wanda zai shiga makabarta ya kwabe takalmansa. To kaga yanzu wannan ma idan ka ce za ka tsaya a jikin makabarta kar wanda ya shiga sai ya cire takalmi, ba rigima za ku yi da mutane ba. Amma menene abin da yake wajibi gare mu shine karantaswa, har mutane su fahimta, wazantarwa, karantaswa. Allah shi mana gaban katar. Ku yi haƙuri haka, ba za mu iya garewa gaba ɗaya ba.
Kuma shiga da mota ko ba na
Ha?
kuma shiga da mota.
Shiga da Ruwa da girma ta yadda mamatan da aka binne suna can wani ɓangare, ga kuma wani ragowar fili, mota na iya shigowa ta wajen, babu laifi. Amma dai mafi kyau da za a ƙyale ta a wajen makabarta shi fi dacewa, don saboda alfarmar waɗanda ke kwance a wurin.
Malam, addu'ar kama mahaifinsa.
Eh?
Addu'ar kama mahaifinsa.
Eh.
Jika ya shiga?
Kamar jika ya addu'a ga kakansa? Ya a sadaka? A bai shiga ciki ba. Ko ya shiga?
Ya shiga.
Saboda me?
Saboda shi ma yana daga cikin ɓangaren da wancan kakan ya samar da shi, domin shi ya haifi baban shi, baban shi kuma ya haifi shi.
To bismillah, ya taimaka ma muji. Faɗi muji. Eh.
Ko da a wajen rabon gado mana.
Eh.
Shi Ibnu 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 wa in ala mala wa in kafara kai ko da yayi kasa mala yana nan a matsayin Ibnu in a ce bayan ya su da jami'ar mal da gaba ɗaya, a ce misali shi ɗaya ga mala. Saboda haka ni a fahimta na mala shi ma ɗani.
Amma ba da gado.
Yanzu kai kana maganar ababin rabon gado, mu muna maganar ababin bayar da sadaka. Ba ka iya ɗaukar hukunci a wani babi ka sa shi ya zanto am a cikin dukkan abuwa. Sha ai maka ilzami da wani abu sai ka kasa fita. An fahimta ko? Mutum zai wa mahaifinsa, amma ya yi ce dan kakana wancan na sama, sai dai shi ma ɗansa yi masa. Yi mahaifinsa ya kowa mahaifi shi wannan sai wa wancan. Na'am.